أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآل بيته الطيبين الطاهرين. A mun yi nuni da kyawun halaye yayin da muka ambato kusan halaye wajen 181 a matsayin kyawun halaye. Yanzu kuma lokaci da za mu lissafo wasu daga cikin munanan halaye wanda ya kamata mutum shi ma ya timetable ɗinsu domin ya san abubuwan da suke munana, ya ringa duba yana auna rayuwarsa cewa yana yin su ko bayan su. A na farko, adon mace ga namiji bare, mace ba ta bai kala bai halatta ba ta ado ga namiji bare. Na biyu, adon namiji da zinare, a aibata mumini, aikin lagau wanda yake akwai sabon Ubangiji a ciki, yin alfahari, yin algos, wato yin ɗingushe da ɓoye kyakkyawan abu da ɓoye munin abu da bayanar da zahirinsa alhali ba shi da kyau, musamman a kasuwanci da sauransu, ko a neman aure duk ana yin algus da yawa. Annamimanci, aurar wanda aka haramta aure, azabtar da mutane ko da kudan su faɗi wani abu ne da ake yin bincike a kai, wannan haramun ne. Ya azabtar da mutum ana takura shi sai ya faɗi wata magana. Wannan ya zama ruwan dare a cikin gwamnatoci a ko'ina, wannan mummunan abu. Bawa azzalumai da 'yan bid'a uzuri da kuma ƙaunarsu, bakin ciki akan abin da ya kubuce na duniya, barin kowane irin wajibi, barin ladabtar da yara da zai kai ga fasadi. Wasu kan ce kada a yi yaro fada, kada a yi mishi komai har abin shi ya lalace, wannan haramun ne. Haramci na fikihu da na halaye. Idan lura za a ga wasu abubuwan haramun ne a fikihu, ham haramun ne hakanan kuma haramun ne a halaye. Barin sallah wajiba, barin taƙiyya wajen da yake wajibi a taƙiyya. Idan mutum zai cutu, to wajibi ne ya ɓoye aƙidarsa ta gari domin wawaye da jahilai kada su mishi wauta. Barin umarni kyakkyawa da hanyar muna, bayan gida tare da ba alƙibla baya ko ba ta gaba, bayar da fatawa ba da ilimi ba. Wannan yana daga cikin mafi haɗarin abin da ya yi ruwan dare a cikin al'ummar. Kowanne mutum idan yi mutala a littafai ko ya sai ya ci gaba da ba da fatawa yadda ya so. Bayyana sabo, mutum ya ringa yin sabo a fili, bid'a cikin addini, yin bokanci da surkulle da rufa ido, tsaface-tsaface, buga ganga ko garaya da molo tare da yin ihu, iface-iface da kalmomin da ba su dace ba, ko tara mutane a tarawa, duk wannan yana haramta su. Butulcewa ni'imar da aka yi wa mutum, ya ki gode wani wanda ya masa ni'ima ko ya ki gode Ubangiji. Buɗe al'aura ga wanda ya haramta ya gani, yin caca kamar caca pol da sauransu, ko yin caca da kayan shataranji, matakar mutum ya sa kuɗi, su sa kuɗi domin su ɗauka. Cakuɗa maza da mata, cakuɗa da bata dace ba wacce take takan kai ga haramci. Canja wasiya, idan an yi wasiya da wani abu an ba wani amana ya canja ya rubuta wani abu daban. Ci a watan azumin Ramadan ba tare wani uzuri ba. Cin dukiyar maraya, cin dukiyar mutane bisa barna ba da izininsu ba, cin maniyin tumaki da dukkan abin da aka haramta cinsa, cin mushe, cin najasa ko na mai najasa, cin naman alade, Cin naman dabbar da aka haramta, cin dabbar da aka yanka ba da ambaton sunan Allah ba, cin dabbar da ta rasa wani sharɗi na yanka wanda yankan ya lalace, cin taɓo ko sauran abubuwan da aka haramta ci masu cutarwa, cutar da makota, cutar da muminai, dagewa kan yin ƙananan sabo shi kan shi haramun ne, daudanci da haɗa zina tsakanin mutum biyu, wata mata da wani namiji, dogaro kan mutane ba kan Allah ba, na dogaro da mutane amma bayan ya dogara da Allah, dogon buri, duban taurari da faɗin abin da yake zai faru bisa yaƙini ba bisa hasashe ba, in hasashe ne ba komai amma bisa yaƙini shine matsala, dukan kai don musiba ta samu mutum, fankama da takama, fankama da abin mutane, abin wasu, fasadi a bayan ƙasa, yin fashi da ƙwace kayan mutane ko yin sace-sace da sauransu, fasikanci da fajirci, yaƙar tafarkin Allah da gaba da shi da faɗa da shi, fitar mace daga gidanta ba da izinin mijinta ba, fitar mace ba tsari haka barkatai, tar yawai fita-fita haka kawai ba wani dalili mai ƙarfi, cire hijabi wato lullubi da mace ya kamata lulluɓe da jikinta, haifar da fitina ko yin fitina a cikin al'umma, fushi babu wani dalili na shari'a, fushi da yakan fushi da yakan kai ga aikata haram, gafala da rafkana, gaggawa, ganin alherin kansa da yawa, mutum yana ganin kai amma shi fa yana burgewa, kai amma shi ya fi abubuwan alheri, kai yana yaban kansa, yana jin haka. Giba wato kai raɗa, sauraron giba ɗin ana yi ka saurara. Girman kai wanda yake shine a halin Iblis da ya hana shi annabi Adam sujada. Gudu daga filin daga yayin yaƙi, ha'inci, cin amanar mutane, ba mutum amana ha'inci, halartar wajen saɓo, ana saɓo mutum ya halarci wajen saɓo inda ake taron saɓo, hana aikata kyakkyawa, za a yi kyakkyawan iri hana, misali za a ba wani kyauta ko za a ba wani sadaka ko za a yi wani alheri ya hana, wannan mummunan abu ne. Hana haƙƙin Allah kamar ya hana zakka ko humusi da sauransu, hana haƙƙin mutane, yin hannu da ajnabi kamar yadda muka faɗa jiya karahiya ne, ba a san yin hannu da matar da ba tashi ba. Haramta halal, haramtattun abubuwan harami da aka haramta idan mutum zai aikin haji duk ya nisance su, mummunan halaye ne ko kuma haramci ma ne na fiƙihu ya halarce su ya yi su. Hassada da kuma yin aiki da hassada, wato mutum ya hassada ya dinga jin baya son alheri ya samu mutane, kuma yi ƙoƙarin ganin ya hana alheri ya samu mutane, wannan mummunan abu ne sosai. Mugun ƙulli, mugun ƙuduri da mutane, haƙon mutane, hore aljanu da sauransu da ake cewa ya hore aljanu ya sarrafa su ko sarrafa wasu ruhanai daga cikin mala'iku. Hukunci ba da abin da Allah ya saukar ba, izgili ga Allah ko ga muminai, yin al'adar na mummuna ta wasu samari kamar ya ƙoƙari ya jawo mani da kansa har sai ya fitar da shi, jayayya da Allah da manzansa da kuma abin nan imami bisa shishigi, a ce ga abin da Allah da manzo suka ce, ga abin da imami wasiyin manzon Allah ya ce, ya yi jayayya da abin. Jefa kai cikin halaka, jiwa kai ciwo kamar dukan kai ko wulaƙanta kansa, Zagin mutane, ji musu ciwo ko yanke musu wata gaba, da wannan haramun ne, haramci mai tsanani. Jifan wani da zina, ya ce mazinaci ne alhali ba mazinaci ba ne. Jiki da abin nan, jiji da kai a ibada, mutum ya ringa jin shi wani ne, ko dai a mutane ko a ibada, ko a ibada ya ji cewa kai amma na fi ibada, kai amma kaza kaza, shekara ta kaza ina ibada. Wannan gaba ɗaya kaf zai rushe duk ibadun da yi. Yau ya ringa jiji da kai, ko kuma ringa jiji da kai ga mutane, he ne musu girman kai. Jingina yaro ga wanda ba ubansa ba, ya ce dan wani ne alhali ba ubansa ba ne. Jingina 'ya'ya ga Allah. Jinkirta hajji daga shekarar da ya samu iko, ya ce bari sai dai shekara mai zuwa. Jinkirta rama Ramadan har wani Ramadan ɗin ya zo, shi ma wannan bai halatta ba. Jinkirta sallah har lokacin ta fita, wannan haramun ne. Ƙabilanci da ɓangaranci, wannan ma an haramta shi. Yin kafirci kowane iri ne, kafirci ne na aiki, kafirci na tunani da ra'ayi. Kai hukunci gun azzalumai ba larura, inda larura ba iskali idan za su yi kwata mishi abin, amma haka ba larura bai halatta ba. Kaiwa zuwa ga mulki ba ta hanyar shari'a ba. Yauwa idan mutum ya hau, al'umma ta yi tsari ta ce wanda yake so ya zama shugaba ya hau takara, to shi kenan hau takara ya zama shugaba, amma ba ce bai ci ba kuma ya murgida zaɓe, wannan haramun ne. Shugabancin dai haramun ne kuma yana da hisabi kan haram. Kamantuwa da kafirai a shiga da adon kai, misali nau'in shigarsa da an gan shi sai a ce wannan bai hude ne. Irin hulunan da Yahuda suke sha da wani kitso da suke, misali ya yi shi yana tafiya, da wanda ya gan shi zai ce ga bai hude. To wannan bai halatta ba musulmi ya wannan. Karkata zuwa ga azzalumai, mutum ya san azzalumai ne waɗannan mutane, zalunci suke, kuma ya karkata zuwa gare su. Karɓar lada akan yin wajibi ayyananne, wannan ma bai halatta ba. A gani kamar misali don ya wanke mamaci sai ce sai an biya shi. Wanke mamaci wajibi ne da ya hau kan al'umma, duk wanda ya shi na soke wa sauran. To ba dama ka ce abin nan idan wasu wahalhalu ne daban aka kara a kai, to wannan mutum zai iya cewa a biya shi. Karɓar rashawa da bayar da ita cikin al'amuran hukunci sai dan larura, kamar in bai ba da rashawa ba za a danne masa hakkinsa, wannan ya halatta ya bayar da rashawa, amma haka ya ba da rashawa bai halatta ba, haramun ne. Karɓar rashawa da cin hanci domin ɓoye gaskiya shi ma haramun ne. Karɓar rashawa da bayyana da ƙarya shi ma haramun ne, mutum ya ƙarya ya karɓi kuɗi. Karɓar riba a ciniki shi ma haramun ne, da bayar da ita da rubuta ta da shaida kanta da duk abubuwan da ya shafi riba a haramun ne. Kashe gaskiya shi ma haramun ne, mutum ya ƙi gaskiya. Don nan kusan abubuwa 100 kenan cikin munanan abubuwa wanda muka rubuta a nan da za su kai wajen 287. Mun faɗi 100 daga ciki, za mu dakata hanan, lokaci mai zuwa za mu ci gaba an Allah kai mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.